Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji a wani mataki na ban mamaki, shugaba Trump na Amurka ya dakatar da ƙarin harajin da ya laftawa ƙasashen duniya amma banda China. Shugaba Macron na Faransa ko ya ce ƙasarsa na gab da amincewa da ƙasar Falastinu nan da watanni masu zuwa. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan matakin sai da ɗanyen man fetur da kuɗin ƙasar wato naira ga matatun man ƙasar.
Yana da taimako ta hanya biyu. Na farko shine zai rage hauhawar ko kuma karyewar farashin ita naira a kasuwa. Domin idan ya zamana cewa masu sayan man fetur 'yan kasuwa ba su da buƙatar sai sun je kasuwa suna neman dala, wannan zai rage buƙatar dala.
Ana kuma gudanar da taron ƙwararru kan sha'anin ƙasa a Najeriya domin inganta noma da samar da abinci mai yawa a ƙasar.
Bincike ya nuna cewa takin da manoma ke amfani da shi kamar suna zubar da kuɗi ne ma kawai a ƙasa. Dan da dai kasan mutum zai je test a bashi report, to haka za a hito babban manomi da report a nuna masa abin da watan gonan shi yake buƙata ko kuma baya buƙata.
Gwamnatin Najeriya kuma ta buƙaci masu yin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Zamfara Najeriya su tabbatar sun dakatar da haka nan take. Amma kafin mu je ga rahoton nan, ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
A wani mataki na bazata, shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da haraje-harajen da ya lafta kan kayayyakin da ke shiga ƙasar daga ƙasashen duniya, sai dai banda kayan da ke shiga ƙasar daga China. A wani bayani da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce za a rage haraje-harajen zuwa kashi 10%, sai dai za a ƙara wanda aka lafta kan kayayyakin China zuwa kashi 125. Donald Trump ya kuma zargi China da nuna rashin girmamawa da kuma zaluntar Amurka. Kafin haka China ta sanar da ƙara haraji kan kayan Amurka da ake shiga da su China zuwa kashi 100, wato zuwa kashi 84, inda China ta zargi Amurka da amfani da dabarar zara ido kan ƙasashen duniya.
Six more American companies have been placed on what Beijing calls
Wakilin BBC ya ce akwai kuma wasu kamfanonin Amurka shida da aka saka wa takunkumi da ke nufin ba za su iya kasuwanci a China ba. Kasuwannin hannayen jari sun soma farfadowa bayan sanarwar shugaban Amurka Donald Trump. A kasuwar hada-hadar hannun jari ta Amurka, manyan alkaluma sun farfado da kimanin sama da kashi 6% bayan shafe kwanaki cikin rudani.
Great courage, great courage for him to
Sakataren harkokin kuɗi na Amurka Scott Bessent kenan ke nuna cewa ba wai faduwar da hannayen jari suka yi a kasuwannin duniya ba ne sanya saka sauya manufa ba. Amma jigo a jam'iyyar Democrat Chuck Schumer ya ce matakin na nuna cewa Trump na kwan gaba na kwan baya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa na shirin amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kai nan da watanni masu zuwa. Ya ce hakan na iya faruwa a farkon watan Yuni a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a gudanar a birnin New York. Ƙasashe 147 kawo yanzu suka amince da yankin na Falasɗinu a matsayin ƙasa. Sifaniya da Ireland da Norway su ne na baya-bayan da suka amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa a watan Mayun bara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Babbar jam'iyyar adawa a Tanzania ta ce 'yan sanda sun kama shugabanta Tundu Lissu bayan ya halarci wani gangamin da aka gudanar a kudancin ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙi sun zargi gwamnatin shugaba Samia Suluhu Hassan da matsawa 'yan adawa gabanin babban zaɓe da ke tafi a watan Oktoba. A makonnin baya-bayan Mr. Lissu ya yawaita gudanar da taron gangamin siyasa a sassan Tanzania da kuma neman kawo sauyi a harkokin zaɓen ƙasar. A shekara ta 2017 ya tsallake rijiya da baya lokacin da aka yi ƙoƙarin hallaka shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 7 na cikin matsananciyar yunwa a Sudan ta Kudu, tare da gargaɗin yadda matsalolin tsaro ke haifar da cikas wajen ayyukan agaji. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yankunan da aka fi fuskantar fari sun haɗa da jihohin da ke arewa maso gabashi, inda ake gwabza yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakarun da ke biyayya ga mataimakin shugaban ƙasa Riek Machar. Sannan wasu yankuna na ƙasar kuma na fama da 'yan gudun hijira da ke ci gaba da kwararowa daga makwabciyar ƙasar Sudan da ke fama da yaƙi, lamarin da ya kai ga an samu barkewar cutar kwalara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar.
Madalla, sai kuma rahotanni. Amurka ta sanya sabbin takunkumai kan ƙasar Iran kamar yadda baitulmalin ƙasar ya bayyana. Lamarin ya faru kwanaki 2 bayan shugaba Donald Trump ya sanar da shirin Amurka na tattauna da Iran ɗin kan shirin ƙasar na makamin nukiliya. Takunkumin da ya shafi ma'aikatu huɗu da mutum guda wanda ke goyon bayan Iran da shirin nata na makamin nukiliya. Sai dai kuma hakan sannan kuma hakan wani mataki ne na haramta Iran ɗin ci gaba da abin da take yi. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Bangarorin da aka zaɓo sun taka muhimmiyar rawa wajen goyon bayan cibiyoyi biyu da suke kula da shirin nukiliyar ƙasar, Hukumar Sarrafa Makamashin Nukiliya da Kamfanin Fasahar Tace Makamashi, TESA, kamar yadda Baitulmali ta sanar. Ɗaukar wannan mataki ya biyo bayan wata sanarwar ban mamaki da Trump ya yi ranar Litinin, cewar Amurka da Iran sun shirya don fara tattaunawar kai tsaye game da shirin nukiliyar Tehran. Amma ministan harkokin wajen Iran ya ce tattaunawar da za a gudanar a Oman ba za ta yiwu kai tsaye ba. Wani abu mai kama da alamun rashin nasara a yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu shine Trump ya gargaɗi Iran cewa idan ba a yi nasara a tattaunawar ba, babu shakka za ta shiga mummunan hatsari. Baitulmalin Amurka ta ce makamashi na da muhimmanci a wurin Iran. Mutumin da sabon takunkumin ya shafa shine Majid Musallat, shugaban kamfanin fasaha na Atbin Ista, wanda Baitulmali ta ce yana taimakawa kamfanin wajen samun kayayyaki daga ƙasashen waje. Ƙoƙarin gwamnatin Iran na ci gaba da shirinta na nukiliya mummunar barazana ce ga Amurka da yankin da kuma tsaron duniya, kamar yadda sakataren Baitulmali ya bayyana. La'akari da yadda Washington ta ƙaƙaba wa Iran sabbin takunkumai, ɗaukar wannan sabuwar aniya daidai yake da matsin lamba gabanin tattaunawar da za a yi a Oman ranar Asabar. A watan da ya gabata, Mr. Trump ya yi barazanar jefawa Iran bama-bamai in ta ƙi amincewa ta daina ƙirƙirar makaman nukiliya.
Rahoton da Zulaiha Abubakar Kibiya ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, yau ne majalisar zartarwar ƙasar ta jaddada umarnin sayar da ɗanyen man fetur da naira maimakon dala Amurka ga matatan mai na Najeriya. An dai kaddamar da kashin farko na tsawon watanni 6 na wannan yarjejeniyar tsakanin gwamnatin tarayya da kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL da kuma matatan mai ta Dangote, kuma ta ƙare ne a ƙarshen watan Maris da ya gabata. To amma kuma ba a sabunta ta ba, al'amarin da ya sa matatar man ta Dangote ita ma ta dakatar da sayar da tataccen mai a cikin kuɗin, wato tataccen mai a cikin kuɗin na ƙasar ta wato naira. To domin jin ƙarin bayani kan wannan umarni, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai.
To na farko dai shine kamar yadda aka sani, kullum ƙoƙarin gwamnati shine a samarwa al'ummar ƙasa sauƙi kan abubuwan da suke faruwa, ya zamana an samu hanyoyin da talaka zai samu sauƙi. Ɗaya daga cikin wannan hanyoyin da aka yi tunani shine wato sayar da man fetur da kuɗin naira maimakon dala. Yana da taimako ta hanya biyu. Na farko shine zai rage hauhawar ko kuma karyewar farashin ita naira a kasuwa. Domin idan ya zamana cewa masu sayan man fetur 'yan kasuwa ba su da buƙatar sai sun je kasuwa suna neman dala, wannan zai rage buƙatar dala, domin kamar yadda aka sani ita kasuwa kullum neman abu shine yake ƙara masa farashi. To idan ya zamana neman ya ragu, to farashin zai yo ƙasa. Wannan shine riba ta farko. Riba ta biyu kuma shine su ma masu matatun mai ɗin idan sun siya da naira zai ba da damar su siyar a farashin da tunda za su siyar a naira ne, zai zamana cewa farashin ba zai riƙa hawa a ko da yaushe ba.
To amma da an ce an dakatar da wannan tsari na sayar da ɗanyen man fetur da kuɗin naira sai dai dala.
Eh, to ai wannan ɗin shine yasa aka dawo aka sake wannan tattaunawa na wannan kwamiti, kuma aka zauna aka kuma fitar da wannan matsaya, domin akwai wannan jita-jita da aka ta yi kimanin mako guda zuwa mako 2 da suka wuce, domin ganin cewa ana ta yaɗawa, wanda ake ganin kamar zai kawo ma farashin man fetur a gidajen mai ya ƙaru.
To waɗanne ƙa'idoji aka gindaya ko waɗanne tanade-tanade aka yi don a tabbatar da ɗorewar wannan tsari?
To na farko dai shine shi kamfanin mai na ƙasa wanda shi yake siyar da ɗanyen mai ɗin nan, duk da cewa kamfani ne amma kuma kamfani ne mallakar gwamnati, don haka dole zai bi da abin da gwamnatin tarayya ta amince da shi. Na biyu kuma, kamar yadda ka sani, man fetur yana da hanyoyi da yawa na sayarwa. Wani lokaci Akwai wato kamfanoni da suke matatu a duniya daban-daban wanda suke neman wannan mai, kuma sannan mu ma a nan gida ba wai gwamnati ce take haƙo man tana sayarwa ba, tana dogara daga kamfanoni da suke gudanar da wannan aiki na haƙo mai da kuma su siyar su ba wa gwamnati kasanta. To amma yanzu abin da ake so shine an tabbatar da tsarin yanda man da yake rabon gwamnati za a yi ƙoƙari a riƙa ba wa su waɗannan matatun mai kuma su riƙa biyan kuɗin a kuɗin naira nake nufi.
Wato su matatun mai na gida.
Wanda in sun biya kuɗin naira, su matatun mai na gida wanda in sun biya kuɗin naira zai taimake su wajen yanda zai rage musu buƙatar kuɗin dala wajen cinikayya kuma zai taimaka wa ƙasar. So an ɗauki matakan da ganin cewa abin ya ɗore kamar yadda ita wannan sanarwa ta tabbatar.
To har ya zuwa yaushe ne za a ci gaba da aiki da wannan tsari?
To wannan zan iya cewa sai har illa masha Allah, sai dai zai iya kasancewa nan kusa, zai iya kasancewa dogon lokaci, sai yanda aka ga yanda abun yake aiki da kuma in wani abun ya taso gwamnati ta ga cewa tana buƙatar ta yi garan bawul ko ta ƙara kallon yanda ake aiwatar da shi wannan tsari ɗin.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai. To gwamnatin Najeriya ta umarci masu haƙar ma'adinai a jihar Zamfara ba bisa ƙa'ida ba da su dakatar da ayyukansu kuma su fice su bar wuraren da suke haƙar ma'adinan. Wannan na zuwa ne dai bayan tabbacin da aka samu na ɓarkewar cutar gubar dalma a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu. Jihar Zamfara dai ta kasance wuri mai ɗimbin arzikin ma'adinai a Najeriya, musamman ma dai na zinare. Ga rahoton Abdu Halilu.
Ministan tamada karafa na Najeriya, Dele Alake, shine sanar da hakan cikin wata sanarwa da mataimakin shi ta ɓangaren sadarwa ya tura wa manema labarai a jiya Talata. Sai dai kuma sanarwar ta ce za a maido da haƙan ma'adanan bayan tantance lamarin da ya wakana game da gubar dalmar. Alhaji Sa'adu Adamu Mai Zinare shine mataimakin shugaban ƙungiyar masu haƙar ma'adanai a Najeriya reshen jihar Zamfara. Na kuma tambaye shi yadda suka ji da wannan mataki da aka ɗauka.
Mun ji sanarwar kwatsam domin abu ne wanda ba mu yi tsammanin za a ba da irin wannan sanarwa ba. Amma mu da yake kowane lokaci muna welcome da duk wani shugaba wanda ya ba mu umarni mu saurare shi. Ana magana waɗanda ke haƙa ba da su ka'ida ba. Sannan abin da aka faɗi mu har yanzu muna mamaki shi. Saboda mun san cewa an je inda aka samu wannan matsalar ta yaran nan ko mining ba a yi wurin. So wannan yaran ba su da wani alaƙa da mining. Iyaka muna fata ga mai girma gwamna ya yi bincike akan wannan magana. Don gaskiyar magana ba wani magana gubar dama a wannan area inda aka samu wannan matsala. Sai dai a ce kilan shoko ne ko kuma talauci ne yasa suka samu wannan matsala, amma ba magana gubar dalma. Kuma an ɗauki sample an ce za a je a gwada. So result ma bai hito ba aka ba da wannan sanarwa cewa aka yi an dakatar da masu haƙan ma'adani ba bisa ka'ida ba. So ba mu da matsala akan wannan tunda ba bisa ka'ida aka ce mu ko muna aiki a bisa ka'ida.
Kamar yanzu ku ba ku da wani fargaba ganin cewa watakila wani abu ya kai gare ku?
A insha Allah ba zai kai gare mu ba, domin san wurin da aka samu gubar dalma ko mun san irin treatment ɗin da gwamnati ta yi, irin dokokin da gwamnati ta bayar, kuma ana nan ana bin su a duk lokacin da za a aiki wurin. Sannan ko wancan karon ba cewa aka yi an dakatar ba, an ba da protecting abubuwa aka bayar wanda za ka kare, aka ba mutane training da za su je su yi aiki.
Ana ganin kamar watakila waɗanda aka baiwa horo don su gudanar da ayyukan da ya kamata ba su nan ga amfani da horon da aka ba su.
A suna amfani da shi ai, musamman duka duka yaushe muka koma aiki. Ba mu daɗe da komawa aiki ba, sannan komawa mun kai yanzu kowane kamfani ya ɗauki matakai. Ministry of Environment and Solid Minerals ta jihar Zamfara da su Ministry of Mines suna iya ƙoƙarin su yadda za a yi a samu wannan ci gaba. So don haka muna kira daga mai girma gwamna ya yi bincike sosai akan wannan magana.
Jihar Zamfara ta kasance wuri mai ɗumbin ma'adanai na zinare a Najeriya, wanda kuma a karon farko a shekarar 2010 aka samu annobar cutar gubar dalma. Wannan na faruwa ne game da hanyoyin gargajiya da ake bi wajen gudanar da aikin ba tare da masu aikin sun kula da kare lafiyarsu da ta muhallin da suke ciki ba. Abun da ke haddasa gurɓata muhalli da kuma ke shafar lafiyar ɗaruruwan jama'a, musamman ma yara ƙanana. A shekarar 2017 ɓarkewar cutar gubar dalma ta yi sanadiyar mutuwar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa sama da 300 a ƙauyen Galma da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bukuyum a jihar ta Zamfara. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Abuja, Najeriya yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
Gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana. Wata kotu a Ghana ta tsare wasu jami'an soji bakwai da wani farar hula a gidan yari kan zargin cin zarafin wasu fararen hula, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyu daga ɗaya daga cikinsu a birnin Kumasi. Rahotanni sun ce sojojin sun kama mutanen ne da suke zargin su da sace wayar salular wani farar hula, sai dai kuma tuni sojojin suka musanta zargin da ake musu. Wakilinmu na Ghana Muhammad Fahad Adam na da ci gaban rahoton daga Accra.
Jami'an sojin su bakwai da farar hula ɗaya na fuskantar tuhumar kisan kai ne da kuma haɗa baki domin aikata kisa, zargin da tuni wa'annan sojoji suka musanta. Lauyan mai gabatar da ƙara ya bayyanar da cewa sojojin su bakwai sun cafke wasu mutane uku bisa zargin su da satar wayar salurar wani farar hula, kafin daga bisani su tasa ƙeyar su zuwa barikin su, inda ake zargin sun yi musu dukan kawo ƙa kafin su jefar da su a wata unguwa ta Danyami da ke birnin Kumashi. A cikin jawaban da suka gabatarwa da 'yan sanda, sojojin sun amince da cewa sun kama waɗannan mutane domin su yi musu tambayoyi, sai dai daga bisani sun ajiye su a unguwar Danyami, amma sun musanta zargin cewa sun yi musu dukan kawuka. Sai dai wanda ya tsira da ransa daga cikin mutane ukun, Christian Obiri Yebuwa, ya bayyana cewa an yi musu dukan kawuka ne lokacin da aka kai su barikin sojan. Yayin gudanar da wannan shari'a, masu gabatar da ƙara na 'yan sanda sun buƙaci da a tasa ƙeyar waɗanda ake tuhumar zuwa gidan yari domin samun damar ci gaba da gudanar da bincike. Sai dai lauyoyin da ke kare waɗanda ake ƙara sun ki amincewa da wannan buƙata, inda suka buƙaci kotun da ta mika waɗanda suke karewa hannun rundunar 'yan sandan soji. Bayan sauraron dukkan ɓangarorin biyu, alƙalin kotun ya bayar da umarnin a tsare waɗanda ake tuhuma a hannun 'yan sandan soji. A cikin wata sanarwar manema labarai da ta fitar a ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2025, rundunar sojin ta Ghana ta tabbatar da cewa wasu fararen hula sun samu raunuka daban-daban saboda wani duka da sojoji suka yi musu, tare da tabbatarwa da al'umma cewa za a gudanar da cikakken bincike kan lamarin kuma za a hukunta duk wanda aka samu da hannu a wannan laifi. Yanzu haka dai jami'an za su ci gaba da kasancewa a tsare a hannun rundunar 'yan sandan soji har sai ranar da za a ci gaba da sauraron wannan kara, wato ranar 22 ga watan Afrilun shekara ta 2025. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka je ƙasar Zimbabwe, a nawa ne gwamnatin ƙasar ta sanar da fara biyan sama da dala wato miliyan 3 ga farar fata 'yan ƙasar Zimbabwe waɗanda aka kora daga gonaki sama da shekaru 20 da suka gabata. Hakan ya biyo bayan diya da aka biya a watan Janairu ga masu zuba jari na ƙasashen waje waɗanda aka kare gonakinsu ƙarƙashin yarjejeniyar saka hannun jarin da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu. Dubban manoma farar fata aka kora daga gonakin nasu daga ƙasar tun daga shekarar 2000 ƙarƙashin wani tsarin gwamnati na yin gyara kan filayen da aka ƙwace a zamanin mulkin tura mulkin mallaka. Ga fasarar rahoton Shingai Inyoka.
An dai bayyana matakin biyan diyyan a matsayin wani muhimmin abu da gwamnatin Zimbabwe ta aiwatar, saboda a baya ta kasa cika alkawarin da ta yi ƙarƙashin yarjejeniyar da ta cimma da manoma farar fata a shekarar 2020. Sai dai a yau ta sanar cewa za ta biya su diyyar dala fiye da miliyan 3, wanda zai shafi gonaki kusan 400. Duk da cewa adadin bai taka kara ya karya ba, saboda kashi 1 ne bisa ɗari na diyyar da manoman suke buƙata. Ko da yake gwamnatin ƙasar ta ce za ta biya ragowar ta hanyar amfani da takardun lamunin Amurka. Wani wakilin manoman ya shaida BBC cewa al'amarin wani muhimmin ci gaba ne. Ya kuma ce an samu ƙarin manoma farar fata da suka nuna sha'awar shiga cikin shirin. Gwamnatin Zimbabwe dai ta fuskanci takunkumin siyasa da na tattalin arziki daga ƙasashen yamma bayan ta ƙwace filayen. A shekarar 2020 ne gwamnatin Zimbabwe da manoma farar fata suka sa hannu kan wata yarjejeniya mai cike da tarihi da ake kira Global Compensation Deed, domin biyan diyyar inganta ababen more rayuwa da gine-gine da kuma kayan aiki.
A gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Shingai Inyoka. To idan muka koma Najeriya, a jihar Kano ana ci gaba da gudanar da wani babban taron shekara-shekara na ƙungiyar ƙwararru a fannin kimiyyar ƙasa. Ƙwararru da 'yan ƙungiyoyi da ɓangaren gwamnati ne ke halartar wannan taron, wanda ake fatan lalubo hanyoyin da za a gyara ƙasar noma da ta lalace. Sanata Aliyu Sabi Abdullahi shine ƙaramin ministan harkokin noma na Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Zahraddeen Lawal.
Ita gwamnatin tarayya ita ta duba cewa lalle ya kamata a ba sha'anin ƙasar noma muhimmanci, saboda muna buƙatar ƙwarewansu wurin haskaka mana shirin da muke da shi da zai tallafa ma manoma sanin ƙasan da suke noma a kai ya yake.
Ita ƙasar da ake noma a kanta ma ita ma tana da rai. Kuma idan aka tantance ta test da kuma sauran abubuwan bincike da ya kamata a yi, aka gaya ma manomi cewa lallai gonanka kana buƙatan taki irin kaza ba irin kaza ba, ko kuma yawan takin ma da za ka sa. Wasu sa'alin bincike ya nuna cewa takin da manoma ke amfani da shi kamar suna zubar da kuɗi ne ma kawai a ƙasa, saboda inda suke noman bai buƙatan wannan takin, abin da ke buƙatan daban ne.
Kamar menene alaƙar lafiyayyar ƙasa da samar da abinci mai lafiya da gina jiki?
Ai misali in kana da hekta ɗaya, in abin da ka shuka kamar misalin shinkafa yanzu, ai wasu wurare ana samun ton 8, 9, har 10 ma wasu na samu. To yin abin da muke so mu zai kawo manoma su kai ga samun irin wannan amfanin gona, ba yanda suke yanzu da ƙyar a samu ton 4, ton 3, wanda suka ƙoƙarta su samu 5 ko 6. Me aikin? Za a ɗauki samfur ɗin gonakinsu ne. Kana da gona, an shigar da kai cikin rajista ɗinmu, a je a ɗauki samfurinka. In aka ɗauki samfur a zuwa analysis, a fito maka da report, a nuna masa abin da watan gonan shi yake buƙata ko kuma baya buƙata. Ai inda akwai fargaba shine ƙasar noman ai tana ragewa saboda al'umma tana yawa.
Rahotanni Honorable Minister na cewa gwamnatin tarayya tana shirin samar da ɗakunan binciken ƙasa na gwaji a Oyo da Kano. Laboratory, soil laboratory iya a Kano da Oyo. Wani hali ake ciki?
Eh to ai ka san in aka fara tsari ana ɗan ɗaukar lokaci saboda abubuwan nan ba nan suke ba, za a siyo su ne. Amma dai tsarin yana nan, ba kuma nan wuraren guda biyu kawai za a tsaya ba. Muna son a yi tsari yadda yake duk faɗin ƙasar nan, duk inda manomi yake za a iya ji a ɗauki samfurin shi a zo a yi mai test, sannan aka yi mai test a gaya masa abin da ke faruwa.
Wasu na ɗauko ƙasar wani
Wurare da gonaki daban-daban Eh, a yi nazari sai a sani da to daga nan za a gaya maka kai mai noma wuri kaza ga abunka an ɗauka an duba kuma ga abin da aka gani.
nazari a kai.
Saboda haka kana buƙatar taki mai sinadari irin wannan da wannan ba wannan ba.
Duk shekara za a zo da tsare-tsare cewa za a yi kaza, za a yi kaza, amma kuma har yanzu dai ana wuri ɗaya. Me za ku yi na daban da zai sha
Na daban kenan, ai wannan ɗin ba taɓa yi ba. Wannan shine karo na farko da gwamnati ta ce a mai da hankali ga ƙasan da ake noma a kai.
Zuwa yaushe ɗakunan binciken nan za a wadatar da su a ƙasa?
Kai yanzu ga in na baka kuɗi na ce ina son gini gobe ka
Kiwo a jamhuriyar Nijar. To mamakon ruwan sama da ake fama da shi da ya haddasa ambaliyar ruwa a birnin Kinshasa na jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ya halaka akalla mutane 33. Shugaba Felix Tshisekedi ya alkawarin gwamnati ba za ta yi watsi da mutanen da ambaliyar ta shafa ba. Ya kuma kira taron gaggawa na jami'an gwamnati kan halin da ake cikin. Mazauna yankin da ambaliyar ta shafa dai na gaggauta ficewa daga gidajensu ta amfani da kwale-kwale, wasu kuma na yin ninkaya domin ƙetare ruwan da ya taru. Ga rahoton Abdu Halilu.
Bayan faruwar wannan itila'i, shugaban ƙasar ta Congo Felix Tshisekedi ya yi kiran taron gaggawa na manyan jami'an gwamnatin ƙasar domin ɗaukar matakan gaggawa da suka dace kan wannan lamari. Duk da cewa mazauna garin na amfani da kwale-kwale a matsayin wani mataki na kare kai daga ruwa wajen gudanar da zirga-zirga, gwamnati za ta yi wani abu fiye da hakan domin kare jama'a da dukiyoyinsu. Shi dai wannan birni na Kinshasa ya ƙunshi mutane da yawansu ya kai miliyan 17, abin da ya bashi matsayi na ɗaya daga cikin manyan garuruwa na duniya. Gani yadda ambaliya ta zama jiki a cikin wannan yanki, ƙoramu da tabkuna sun cika makil sun tumbatsa, kuma lamarin ya kasance wani yanayi da ba a taɓa gani ba sama da shekaru 60 da suka gabata. Wani ɓangaren birnin na Kinshasa na fuskantar zaizayar ƙasa a cikin 'yan shekarun nan, abin da ya sa shugaban ƙasar ta Congo ya yi jan kunne ga al'umma kan cewa sauyin yanayi na ƙara tagayyara a ƙasa. Gidaje da dama a yammacin Kinshasa sun kasance kufai bayan faruwar ambaliyar. Rabin birnin da ke kumshe da yankuna 26 ya taɓu baki ɗaya. Kamar yadda magajin garin ya sanar tare da cewa a yanzu haka ana ci gaba da gudanar da neman gawawwaki da wasu daga cikin dukiyoyi da su ida ta gayyara ba baki ɗaya. Bangarori da yankuna da suka fi ta gayyara su ne na bayan garin Kinshasa da kuma unguwannin 'yan rabana ka wadata mu inda yawanci 'yan share wuri ka zamna ke da muhalli. To roƙon ruwan ya kai tsawon mita 1.5, jama'a na ta ƙoƙarin fita da kai daga ruwa, a yayin da wasu ruwan.
Tuni ya tarar da su a cikin gidaje inda ya musu ƙofar rago. Masu nazari kan hasashen yanayi sun sanar da cewa ana sa ran samun ruwa fiye da kima a cikin 'yan makonnin nan masu zuwa a Kinshasa, babban birnin ƙasar, da kuma yankin Goma da ke cikin hannun 'yan tawaye da yankin arewa da na arewa maso gabashin ƙasar.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To sai kuma labarin wasanni ga gogon naku Muhammad Abdu Mamman Skifa.
Alƙalan wasan tamola za su riƙa maƙala kyamara a jikinsu a gasar kofin zakarin nahiyoyi wato Club World Cup da za a yi a bana. Za a ke baiwa masu nuna gasar domin watsa abubuwan da kyamara ta naɗa a sabon fasalin wasannin da ƙungiya 32 za ta ɓarje gumi a tsakaninsu. Chelsea da Manchester City suna daga cikin masu buga Premier League da za su kara a Club World Cup wanda za a fara daga 15 ga watan Yuni zuwa 13 ga watan Yulin shekarar nan. Wasu rahotanni na cewar Inter Miami za ta ɗauki Kevin De Bruyne idan har ɗan wasan zai yadda ya koma buga babbar gasar ta mola ta Amurka da ake kira MLS. Ɗan wasan tawagar Belgium ya sanar cikin watan nan cewar zai bar Manchester City a ƙarshen kakan nan wanda yake ita tun 2015. Tun kan fara kakar bana aka yi ta alakanta De Bruyne da gasar ta mola ta Amurka. Ita dai Inter Miami ta haɗa zakakuran 'yan wasa ciki har da Lionel Messi da Luis Suarez da Sergio Busquets da kuma sauransu. Ƙungiyar Montpellier ta naɗa Zoumana Camara a matakin sabon kociyanta wadda take ƙarshen teburi bayan wasa tara a jere ba tare da nasara ba. Mai shekara 46 zai fara horar da ƙungiyar a farko mai cin gashin kai. Mataimakin Laurent Blanc da Unai Emery da Thomas Tuchel a Paris Saint-Germain wanda ya kaka takwas. Kamara ya bar PSG bayan da aka ɗauki Mauricio Pochettino 2021. Montpellier tana da maki 15 a wasa 28. Wanda sauran wasa shida-shida a kammala Ligue 1 ta Faransa wadda tuni PSG ta lashe kofin bana. A yau ne Cristiano Ronaldo ya kai ta'aziyya ga iyalan kociyan da ya bashi dama da sauran fitattun 'yan wasan tamola da aka san sa fannin taka leda a duniya. Aurelio da Silva Pereira wanda ya mutu yana da shekara 77 da haihuwa shi ne ya kafa makarantar renon matasan 'yan wasan Sporting Lisbon 1988 wanda aka bashi aikin zaƙulo 'yan wasa 'yan baiwa a fannin taka leda. Shi ne ya gano baiwar da Ronaldo ke da ita da Luis Figo da Nani da kuma Ricardo Quaresma da sauransu. Kuwa shekarar 2016 da Portugal ta lashe gasar nahiyar Turai, 'yan wasa 10 daga ciki daga wajen Aurelio suka samu horo har ma ake kiran tawagar da Aurelius.
To gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Babban labari a shafinmu na kai tsaye na cewa wasu yankunan Borno na kubucewa daga hannun gwamnati, in ji gwamna Zulum. Sannan akwai Amurka ta ƙara harajin kayan China zuwa kashi 104 cikin 100. Sannan mecece gaskiyar cire shugaban INEC wato Mahmud Yakubu yana wannan shafin. Akwai kuma matar da aka haifa babu mahaifa ta haihu. Akwai yadda Isra'ila ta azabtar da fursunoni Falasɗinawa a kurkukunta, duka suna shafin namu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan. A gaida Raliya Zubairu, a kuma gaida Fatahu Muhammad. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC. Mu kwana lafiya.